Daga cikin abin da na gani mafi tashin hankali, wanda ba ma wanda ya kai wajen mutane 150 aka yi garkuwa da su daga jiya zuwa yau a jihar Zamfara. Wannan BBC Hausa ta wallafa abin. Amma kaga a ƙasan nan ba wanda ke magana akan wannan. Eh? Ba wanda ke magana akan. Yanzu ba zai baka mamaki ba a Najeriya, a daidai lokacin da ake kashe musulmi a Jos, ake wannan kone-kone, ake kashe-kashe, aka tura tawaga Bauchi, APC ta tura tawaganta, ADC ta tura, duka suka tafi. Me suka je yi? Wai ana menene? Ana farautan gwamnan garin ya dawo, kowanne yana ana farautan shi dawo jam'iyyarsa. Da APC da waye da ADC, duka abin da dukkan su ba wanda ya je, me yake cewa, gurin da aka yi wannan kisan. Kuma duka suna da haƙƙin su je ai, ba wanda ya je. Kuma gwamnatin tarayya, abin mamaki, ita ta tura tawaga daga nan ta zo, ba ta tura tawaga can ba. Can da surutu yawa sai aka ce shugaban ƙasa zai je da kansa. To ita kanta zuwan mata bar baya da ƙura, domin zuwan ya fassara mana me Najeriya take ciki, ya fassara mana kuma matsayinmu a wajen shugaban ƙasa, ya fassara mana matsayinmu a wajensa. Domin ko da ya je, abin da ya faru a cikin jihar Plateau, an kashe both musulmi da Kirista. Kuma a ina aka je aka yi harin? A cikin ina? A cikin unguwannin Kirista aka je aka yi harin, kuma an kashe both musulmi da wa? Da Kirista. Ka ce wannan harin ba intentionally aka yi don a hargitsa jihar ba? Kun fahimci abin da kyau? A yi haka saboda su Kiristoci su fusata, su cewa suka kawo harin, su ce musulmai suka kawo harin. Saboda a ina aka kawo harin? A unguwannin Kirista. To amma kuma da aka tashi kai harin, sai aka kashe duka musulmi da Kirista. Inda Kiristoci kaɗai aka kashe, ba inda za da labarin da ake ba ma wannan da abin ya wuce da kake lissafi. Kuma tun kafin wannan matakin, uzina min qabl an ta'atina wa min ba'di ma ji'tana. Musulmi ana tare su a hanya a kashe su a Jos. An kashe Janar Alkali a Jos. An kashe matafiya sun je ɗaurin aure. Wa'annan muka tashi lissafa ba za su lissafa ba. Iya wanda za mu yi tunawa za mu faɗa. Kuma ya kamata ko 'yan media da al'ummar musulmi ku ringa aje record fa. Akwai ranan da za a zo a tado da wannan record ɗin. Wannan record ɗin muna nan ajiye da shi, dan ba yafewa muka yi ba. Duk ran da Allah ya ba mu wani iko, za ku ga aiki da za a yi a kansa ga duk wani azzalimi. Duk ku ringa aje record ɗin abin da ake mana ta'addanci a ƙasar nan, ku ringa aje shi, ku ringa rubuta ajewa da kwanan watan, kar ku zama lusarai. Ku ringa ajewa, dan su suna ajewa. Ka duba wannan yarinyar tsinanniya da barwara aka kashe ta, wannan wanda ta zage manzo Allah, har yau suna aje da record ɗin kisan yarinyar nan. Har gobe suna yadawa, suna cewa an cuce su, an zalunce su. Amma da shugaban ƙasa ya dira jihar Plateau, kawai inda ya tafi sai je ɓangaren Kiristoci ya musu jaje, ya kuma cewa zai ma yi ƙoƙari a sa kyamarori da za su ringa ba da tsaro suna ganin. Yanzu da Allah, 'yan ta'adda ba TikTok suke yi ba? Wannan ma ba kyamara aka haska, a su da kansu ke haska kansu. Ya ba ɗauki mataki a kansu ba? Dan Allah ka ji wata magana. Dan ta'adda da ke zuwa ya bidiyo a jihar Zamfara, a jihar Katsina, dan ta'adda da ke zuwa ya buɗe account, ya zo yana live ma, live program. Wai shi wannan ba ma fa CCTV da ya haska shi ba, a'a, shi ya kafa kyamarar da kanshi, ya buɗe account da sunansa, ya ma ɗauko kuɗin fansa, ya ma yi communicating a kawo kuɗin fansa, ya ce bai isa ba a ƙaro. Kuma duka Minister of Communication yana da wannan abin a cikin record ɗin, kuma kiran an yi recording nata duka ana iya tracing ɗinsa. Shugaban ƙasa bai ce komai akan wannan ba, bai kuma je jihar ba. Musulmai nawa aka kashe a Maiduguri? Bai je ba. A lokacin da aka yi wannan ma bai ma ƙasar, kama hanya ya tafiya. Yanzu wannan sai ka ce yana tare da mu? Tun da ya ci mulki ka ya je jihar Zamfara saboda kawai kashe-kashen da ake ko jihar Katsina? Tun da ya hau mulki bai yi ba. Yanzu ga mulkin na nema ya kare. Eh, wasu kuma suna cewa duk da haka ai ya kamata a dawo. To ai ya kamata a dawo a yi shi.
Ni ba ni da wanda dan takara, amma ni na baka ka je ka yi judging da kanka. Amma dai mu za mu faɗi zaluncin da ake yi ko? Amma batun maganar zabe, ni na ruwana. Kai ka sani. Kun fahimci abin da kyau? Ba wanda za mu nuna ma wanda za ka je ka zaba. Kai ba mahaukaci ba ne kai. Kai ba mahaukaci ba ne. Amma totally an yi failing ɗinmu, ko ba haka ba? An yi disappointing ɗinmu a matsayin mu na al'umma wa musulmi. Yanzu idan da zan yi wata magana mai zafi, sai a ce za a turo DSS su zo su fara bincike na zo yi ƙarin jawabi. Amma a haka ake samun mutane suna zuwa suna posting. Yanzu wannan baturen Amerika kai, wato babu shugaban da ya bai wa Turawan mulkin mallaka dama na tozarta ma ƙasar na irin wannan shugaban da muke kai. Wallahi shugabannin baya ba su ba wa Turawan mulkin mallaka irin wannan damar ba. Wai a ce wai har bature zai shigo ƙasar nan, ya zo fa a daidai lokacin da ya shigo ƙasan yake harzika Kiristoci, aka je aka yi wannan harin fa, amma har ya bar ƙasar nan ba a kama shi ba. Gwamnatin Plateau da yake munafuka ce, shi gwamnan da yake makaryaci ne, sai ya fito yana cewa wai mun kama shi. Ya gama wannan magana an kama shi, sai kuma a gan shi yanzu gashi a airport zai bar ƙasan. To an kama shi, ai dama tun da aka ce an kama shi na ce ƙarya ne, munafukai ne. Na ce inda da gaske sun kama shi, da za su kama shi su biyu da wannan tsohon ɗan ta'addan pastor ɗin nan, wanda tsohon ɗan fashin da ya tuba ɗin nan. Wai kaji da Allah, tsohon ɗan fashi ne ya zama malamin addini. In ba a Najeriya ba yana ake wannan? Tsohon ɗan fashi fa. Sai juye ya ce to Allah ya juya shi, ya bashi ya zama man of God, kuma sai ya samu mabiya. Kai malam, Kiristoci yanzu malam, in ba a Najeriya ba ina ake irin wannan addini? Wala a ƙasashen waje ba irin wannan kiristancin. Sai aka ce to kamata yayi a kama shi shi kadai ko pastor din da ya je gaito shi aga suna rally a cikin jihar Plateau. Suwa suka tsara wannan harin? Su suka tsara ta. Me suke so a yi? A hargitsa kasan, a fara fadan addini. To ya kamata mu gaya wa musulman Plateau, ba ma musulman Plateau ba, duk musulman Najeriya. Shi fa musulmi baya tsoron mutuwa. In ba dan magana manzon Allah da yake cewa la tatamannu liqa al aduwi ba, kar ku ringa fatan haɗuwa da makiye. Ai ku kun san mun yi yawan da in fadan za mu yi, wala in naman ku aka yanka ba zai ishe mu ba. Inda yadda muke da yawan nan mu ba ma son zama lafiya a Najeriya, za a yi sauran Kirista a arewa? Ko ɗaya ba zai rage ba. Amma a hakan muna bin doka, a kashe mu, a tozarta, amma a haka sai a lallaba ce kar a ɗauki babu wanda ya kai mu bin doka a Najeriya. Inda muke losing control shine in ka zagi manzo Allah, babu dokan uban dokan da za mu ba a Najeriya. Wannan kan dokan kowa ba za ta yi aiki ba. Eh, wannan kan ba mu da control akan nan, amma a komai za mu iya yin haƙuri. To saboda haka muna kira zuwa ga musulmi da Kirista. Akwai Kiristoci masu adalci, ba su da yawa. Kamar yadda Allah yake cewa laisu sawa'a. Allah ya ce Kiristoci ba ɗaya ba ne. Wallahi mun ga wasu bidiyoyi na Kiristoci da dama da suke nuna ba sa tare da wannan tashin hankalin. Kuma dole ka yarda, ko kana so ko baka so, dole fa ka zauna da musulmi. Musulmi bai isa ya kori Kirista a Jos ba, sannan Kirista bai isa ya kori musulmi a Jos ba. A ko ina a Najeriya sai dai ku yi faɗan ku gaji. Shekara 20 in Kiristoci suna son su gama da musulunci, shekara 20 da wajen biyar da yanzu ba su gama da shi ba. To ba sai a haƙura a rungumi zama lafiya ba? Duk ku gama wannan rikicin, ku koma kasuwa ku ci gaba da siyan albasa da tsada. Tsakanin Kirista da musulmi haka za mu yi ta fama. Madadin mu haɗa kai domin mu kawo ƙarshen damuwar da ke damun mu a ƙasar, sai muka je muna faɗa da junanmu. Su kuma shugabannin kansa a haɗe yake wajen satan dukiyar ƙasar mu. Da Allah kaga suna faɗa? Ku gama faɗan, ku je ku siya mai da tsada. Ku gama faɗan, ku bi hanya a kidnapping naku, ba Kirista ba musulmi. Ku gama faɗan, ku je ku siya shinkafa da tsada. Duk ku gama faɗan, ku je ku biya school fees tsada. Duk ku gama faɗan, ku zo ku zauna ba wutan NEPA. Duk ku gama faɗan, ku zo ku zauna ba titi. Duk ku gama. Duka wannan ai bai san addinin Kirista, bai san addinin musulunci ba. Kenan yanzu duk a wannan faɗan kai ka taɓa gani yanzu manyan ƙasan nan tsakanin Kiristoci da musulmai suna faɗa? Ai sun wuce wannan. Mu ne dai nan dai ake amfani da siyasa a wargaza kanmu, amma duk wahalar da ake sha a arewa, ka gaya min Kiristan da baya sha. Duk wahalar da ake sha a arewa, ka gaya min Kiristan da baya sha. Ko akwai wani filling station na Kiristoci yanzu? Ko shugaban kasan da ya je dan ya nuna yana tare da Kiristoci, Ya ma bar 'yan uwan shi musulmi da yake da'awa, shi musulmi ne, me ya ba su? Shekara 25 ana faɗa a Jos, shi El-Rufai yana zuwa a shekara 4 ya maganin faɗan addini a jiharsa. Ka ce ba intentionally ba ne? Da saboda haka saƙo ne zuwa ga musulmi da wayanda ba musulmi, mu zauna lafiya.
To ai tun farko talakan arewa shine ya bada kansa. Duk wanda ya yarda cewa zai iya sayar da ƙuri'arsa, zai iya zaɓen wani ɗan siyasa saboda ya bashi kuɗi. Wani lokacin ma zai iya tallata ɗan siyasa ko da a ce babu wani abu na nagarta da ɗan siyasar ya taɓa yi na a zo a gani a duniya, kai ko da shi kansa babu abin da ya taɓa yi masa, kawai don ya fito a wata jam'iyya shi kenan yake yinsa, ko a yayinsa ake shi ma yake yinsa, ko neman suna haka kawai ya riƙa tallata wannan ɗan siyasan, ko haka kawai kaga ɗan arewa yana sa wani uniform na wata jam'iyyar siyasa ba tare da an gayyace shi an ce zo shiga ba, ko yana sa wani uniform na wani ɗan siyasa ba tare da ɗan siyasa ma ya san da shi ba. Dole ne 'yan siyasa za su rena mu, su riƙa mana abin da muka dama. Tun farko mu arewa rashin manufa shine matsalar mu. 'Yan kudu sun gina siyasa su akan manufa, to amma mu yankin arewa ba mu gina akan manufa ba. Ba za ka gane ɓannar da rashin manufa ya mana ba sai ka duba yadda malaman mu zuwa yanzu, duk da masifar da ake ciki, akwai malaman da ke rarra gefen tallata Tinubu dan abin da za a basu. Inda za ka gane munafukai ne, ƙarya suke yi, duniya suke so. Tinubu ya ki ba su komai, su fito su yi dan Allah, su faɗi wani wata cancanta ko ta nagarta ko wani takamaiman abu da ta dalilin sa ne sa suke tallata Tinubu, ba za su iya fitowa su faɗa ba. Kawai a ce ba kuɗi ba ko sisi, kawai aƙida ce zalla, za ku tallata Tinubu dan Allah ne ko dan nagartarsa ko dan wani abu da ba za su iya yi ba. Har abada ba za su iya su ce ga dalilin da yasa suke yi ba. Kawai dalilin nan na kuɗi da suke ɓoyewa shine abin duniya shine kawai. Da haka idan 'yan arewa suka ci gaba tafiya akan rashin manufa, to nan gaba duk abin da ya samu arewa mu muka jawa kanmu. Mutum zai gina katafaren gida, ya samawa kansa katon kanti, ya sai mota, amma kuma rikici ya zo a bankawa motar wuta, a kona kantin, a kwashe kayan ciki, a rusa gidan, a kame matansa da 'ya'yansa, a garkuwa da su. A lokacin zai gane hatsarin saka ƙuri'a inda bata dace ba. Allah muke roƙo da ya farkar da al'ummar mu, ya ankarar da ita ta gane hatsarin da take ciki, ya kuma ba mu shugabanci na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.